Shirin daga jaridunmu shiri ne da zai dinga kawo muku fassarar shafin gaba na manyan jaridu da muke da su a ƙasa Najeriya. Shirin insha Allah zai dinga zuwa muku a safiyar kullum, inda za mu dinga fassara muku da ɗan takaitaccen sharhi akan abubuwan da manyan jaridun suka kunsa. Idan wannan shine zuwanka na farko da 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Mun gode. Shirin daga jaridunmu yau Litinin 18 ga watan Yuli na shekara 2022. Shirin namu na yau zai fara ne da jaridar Daily Trust, shafi na 23. An samu mabambantan ra'ayi kan yunkurin da babban bankin ƙasa ya yi wajen ƙara kuɗin ruwa. Kamfanin Media Trust ya yi sauye-sauyen mukamai da guraben aiki a feji na 7. Yanda rikicin cikin gida ya kayar da APC a jihar Osun. Masu zaɓe sun kau da kai akan addinin masu takara duk a jihar ta Osun. Nasarar Adeleke ya ƙara wa PDP ƙaimi. Zaɓen Osun zaɓin mutane ne, in ji Buhari, Atiku da sauransu. Gwamnatin Zamfara ta dakatar da sarkin da ya naɗa ɗan fashin daji matsayin sarkin Fulani a shafi na 6. Barayin daji sun sace shanu sama da 1000 a garin Wasan jihar Filato a shafi na 27. Rivers United sun lashe kofin Premier na ƙasa a shafi na 39. Sai mu tafi jaridar This Day. Shirye-shirye sun gama kammala kan taron tattalin arziki da bankin Zenith ya shirya, wanda zai yi duba akan fitar da kaya ƙasashen waje. Ƙungiyar ƙwadago ta dage sai ta yi zanga-zanga akan yajin aikin jami'o'i. Mutanen Osun sun nuna zaɓin su, dole mu karɓa da haƙuri, in ji Buhari. Buhari zai ƙaddamar da kamfanin NNPC Limited a gobe a fadar shugaban ƙasa. Sai jaridar Vanguard. Mafi munin cin hanci shine yaƙi da cin hanci na yaudara, in ji Datti Baba Ahmed a shafi na 14. Bincike ya nuna cewa ɗaliban jami'a na tururuwa wajen komawa jami'o'in kuɗi dalilin yajin aiki a shafi na 9. Dalilan da yasa aka yi min tiyata, in ji Osinbajo a shafi na 10. Dalilan da suka sa PDP yin nasara a jihar Osun, shafi na 5. Gadzama ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen ƙungiyar lauyoyi wanda ya bayyana Mai Kyau a matsayin wanda ya lashe zaɓen a shafi na 9. Mutane sun kusa kashe yin dalilin sukar Buhari, in ji Yakasai a shafi na 8. Zenith Bank zai yi taro akan kasuwancin ƙasa da ƙasa, shafi na 8 shi ma. Matar tsohon ɗan jarida da aka kashe ta maka gwamnatin tarayya a kotu a shafi na 8. Matsalar mai, masu gidajen mai na sayar da mai sama da naira 165. Gwamnati ta raba jihohi naira miliyan 352,000. Sai jaridar Punch. Tinubu Shettima shi ne tikiti mafi cancanta, in ji shugaban APC Abdullahi Adamu, shafi na 7. Zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago kan yajin aikin jami'o'i, 'yan sanda sun ce dole sai an sanar da su, shafi na 8. Majalisar Dattijai ta ba da umarnin a kama shugaban Nimasa dalilin asarar dala biliyan 9, shafi na 24. Faɗa da ministan cikin gida shi ya janyo faɗuwar gwamnan jihar Osun, in ji wani makusancinsa. Masassarar biri ta kama mutane 101, mafi muni a shekara 5, shafi na 15. Mai Kyau ya kayar da Gadzama a zaɓen lauyoyi na ƙasa, shafi na 14. Buhari da Sanwo-Olu sun yi alhinin mutuwar Kemi Nelson, shafi na 14. Ka sanya ɗan arewa daraktan neman zaɓen Tinubu, in ji Babacir, shafi na 14. Ɗan kasuwa a Legas ya kai ƙarar 'yan sanda wajen babban isfeto kan karɓar na goro. Sai jaridar mu ta ƙarshe, jaridar ta The Nation. Ana bincikar tsohon alƙalin alƙalai na ƙasa tare da wasu alƙalai 14 akan almundahana, shafi na 5. Tikitin musulmi da musulmi bai kamata ya zama to abin cece kuce ba, in ji Fasto Tunde Bakare, shafi na 4. Bankuna sun kuntata wajen sayar da dala dalilin karancinta. Dangote da sauransu za su halarci taron Zenith, duk a shafi na 5. Hukumar kwastam ta tabbatar da za ta yi baje kolin motoci 7,000 dalilin fasa ƙauri. PDP na murna, APC kuma sun ce suna nan suna nazarin sakamakon zaɓen jihar Osun. Ƙungiyar kwadago za ta yi zanga-zanga na kwana 2 dalilin yajin aikin jami'o'i. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau shine farkon zuwa ka Dala 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shine zai baku damar samun sanarwa duk a lokacin da muka saki sabon bidiyo. Sai mun sake haɗuwa a wani shirin na daban, sai an ji.